وصلى الله على النبي الكريم وآله ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da yake kayan magana sun ɗan kawo mana matsala, amma dai dama mun san abin da ya haɗa muna, kuma mun san cewa mafi yawa a duk shekara ko ba a yi ba zai zama cewa ko da ƙwarya-ƙwarya haka kaɗan na mun yi godiya Allah da kuma murna na watan da aka samu fiyayyen halitta, Annabi Rahama sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Dama duk wanda a ɗa na halal na ƙwarai, to yana murna da haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai ma sun fassara ayar Alƙur'ani da cewa: "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi
fa bi zalika falyafrahu." Allah.
Kaga ka ce musu, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da falalar Allah da rahama ta yi. To saboda wannan falalar ta Allah da kuma jinƙan na Allah, to ku yi wani. Sai malamai suka ce abin da aka yi da ku yi farin ciki saboda falala ta da rahama ta, samuwa duk duniya babu falala, babu kuma rahama wadda ta kai samuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne sama aka ce, cewar da Allah ya yi a ƙarshen aya ɗin, zalika khairun mimma yajma'un. Wato wannan shi ne alkhairi bisa ga duk abin da kuka tara. Gaba ɗaya samuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi zama alkhairi bisa ga duk abin da duniya take ciki da kuma abin da duniya ta tattaru a kai ne. Saboda ni, saboda ba a yi wata halitta ta Allah a bayan ƙasa wadda Allah ya tara alhairi mai yawa a tattare da ita ba irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An ce ya zo a riwaya, Allah maɗaukakin sarki ya fifita wannan manzo bisa ga dukkanin manzanni. Sannan lokaci guda babu manzo a cikin manzannin da Allah maɗaukakin sarki ya ambata a cikin Alƙur'ani da suna nai. Allah maɗaukakin sarki ya lullunka ambaton manzo Allah fiye da kowane manzo. Kowane manzo sunan ƙwara Allah ka yi mai. Ko ya ce mai Musa, gaya ne, muna za in za mu magana mu ce Annabi Musa. Ko ya ce mai Nuhu, ai kaga cikin suratul Nuhu abin da Allah yake, "Inna arsalna Nuhan ila qaumi", mu muka aiki Nuhu zuwa ga mutane ne. Haka kuma in ka dibi suratul Taha, Allah ya yi magana Annabi Musa wuri wuri, "Wa nadainahu an ya Musa", muka kiraye shi muka ce ya kai Musa. Suna ne ƙwara. In muka ga Isa, da uwa ce ma Allah ya jingina shi, ya ce Isa ibn Maryama, Isa ɗan Maryamu. Amma in muka dawo ga annabin rahama Ibrahim ma alayhi salam, wanda Allah ya ce addinin musulunci ma gare shi aka koyi da shi. Amma annabi Ibrahim duk inda ka karanta, "Wa iz qala Ibrahima li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'buduna." Ibrahim, haka nan Allah ya ambaci annabi Ibrahim. Suratu Hudu, Hudu ma Allah ya ambace sura Hudu. Haka Yusufa, wanda aka ce yana da kyau, kyau ne bai kai kyawun baba annabin rahama Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Don daga can kyawu ya fito, saboda Allah yana son ya halicci annabi Muhammadu cikin Abdullahi, Sayyidina Abdullahi. Amma da aka dawo wajen manzon mu na rahama, duk inda ka gane cikin Qur'ani, to Allah sai ya faɗi daraja ce da girma nai. Kai ba ma annabi ba, yanzu mu ɗauki misali shi annabin na rahama. Allah a cikin ƙarshen suratul Fatiha abin da yake mai Muhammadun Rasulullah. Tare da rashin matsayi ne, Muhammadu manzon Allah na. Lokaci guda kuma an ce shi kaɗai a Allah ya ambata da aiki ko a ce da suna irin nashi direct.
Ya zan bai yaɓa mai wani suna ba, a'a, Allah nashi suna ya ɗauka ya ba Annabi Muhammad. Mu diba a ƙarshen Suratul Tauba wanda muka ce ma Bara'atu. Can ƙarshen Suratul Tauba Allah cewa yayi laqad ja'akum rasulun min anfusikum, sai Allah ya ce azizun alaihi ma anittum, ko abin da duk yake wahalshe ku annabi bai so ne. Abinda nake son kawo sunan da Allah ya ambace sai ya ce bil mu'minina ra'ufun rahimun, sunayen da Allah ya ba annabi. In dai ga mu'minai na mai jinkai na mai tausayi na, to suna Allah na ar-ra'ufu ar-rahimu, amma sai ce shi haka nan shi ga bayan Allah. Kuma ko ga dabba in kana dibin makarimul akhlaq ne, an ce dalilin da yasa Allah ya saukar da wannan aya da kaka ji a cikin Suratul Nur wal qalami wa ma yasturun, da kaji Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim, lalle kai wanga annabi kana bisa wata ɗabi'a mai kyawu mai girma. Duk abin da Allah yake girma gare to daɗa ka yi ka ga wanda za a yi a kwatanta girma nai. Duk abin da Allah yake girma gare to girma nai ya wuce tunanin ɗan adam. Shi na sa wasu suka ce matan da a cakuɗe da sheɗan to sun yi sheɗan makirci, tun da Allah ya ce cikin Ƙur'ani inna kai da kunna azimu, ko makircin ku mai girma na, amma wurin sheɗan sai Allah ya ce wa inna kai da sheɗan kana da ifa. Haka Allah ya ce makircin sheɗan, sai Allah ya ce mai rauni na. Amma waɗanda ya zamanto suke tare da sheɗan mata, ban ce ma waɗanda addini ya shige su, har waliyai ana samu cikin mata, amma dai waɗanda Allah ya kamihi da wannan makida ɗin, kamar da ita mata sarkin Misira ta yi ma Annabi Yusufa makida, a dalilin tana kasa Allah ya ce makircin ta mai girma na. To nan ina son kawo mana maganar da Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Ka dibi tafsiran da sun ka kawo asbabun nuzul, dalilin sabka aya. Mai Muntaha Al'amal, wani littafi na malamin Shi'a na, ya kawo siran manzo fiye da tunanin kwakwalwarka. Dan takaitacce kuma bisa ga talhisi mai littafin ya ce kai tsaye tsaftace, sai ya jinjina kissa da ta sunna da ta Shi'a waɗanda sun cika maimaita kansu cikin littafai, sannan shi kawo haka ya tattara littafi ne ana ce mai Muntaha Al'amal. To mai wannan littafi ya kawo waɗannaka la'ala khuluqin azim, ya ce wata rana na aka samu abu abin sadaka na manzo ka basuwa, sai wani balarabin ƙauye ya kewayo sai ya hizgi bargon da manzo Allah ya sa ya lulluɓa jiki ne da shi mai kaushi na, ta inda ya zama to kamar misali a ce algarara buhu, in ka ja mutum kana iya ji mai. To sai ya jawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka sai an ce maka balarabin ƙauye, hadisai ma sahabbai sun ce in balarabin ƙauye to sannan muka shan zaƙin hadisi, don shi ya to ƙauyenci zai shi kuma manzo sai ya gyara mai. Akwai wanda ya saba cewa cikin masallacin Madina ya tsuguna ya yi tsari, sahabbai sun kashe ka sun kamo shi, manzo Allah ya ce ku dakata, ku dakata, ku bar shi ya kare. An ka bar shi ya kare, manzo Allah ya ce a zuba ruwa. An ka zuba ruwa, manzo Allah ya tambaye shi ce an kai kai ka taho ɗaya ka isko wuri sai kai tsare, ce wala na aza an gyara shi an share saboda duk mai jin boli ya yi boli. Ya ce mai to ba haka yake ba. To ita wagga aya da an ce jan wuyan manzo Allah yana saye da bargo, sai ya ce murli min malillahi indaka, ba ni dukiyar Allah wata aurenka. Sai manzo Allah ce to yanzu ni ka tarjaye ka ga har waya na yake, sai nace alkisa in rama da abin da ka yi min, to ni kuma yanzu ya za a yi da ramo jinin da ka yi? Ka sa abin da ya zo baki ne, sai ce ai kai manzo Allah ɗan girma kake, ba ka rama sheri da sheri, illa dai na sai yanzu saboda ni in ji abun za ka bani. Sai manzo Allah ya dariya, sai ɗauko abin nan da ya ka buƙata sai ya bashi. Sai ga Jibrilu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauko sai ce wa innaka la ala khuluqin azim, lalle wanga annabi kana bisa tarbiyya mai girma, saboda ba kowa aka yi ma sai an kuntata mai.
Sannan sai ya zama to shi da sa aka ce bai taɓa buɗe ƙawahu ne wurin zama. In ana zama irin na da'ira shi kai da shi da sahabbai ne, sannan bai turu da gwiwa sai don shi soke wani. Zai takura kai ne in zai zama irin zaman gada aka yi kamar an kawo ma bahillace abinci. Ban san kila ana iya gane wannan zama ba, kai to kuɗi ya omu duk muna hillani ko ta wani ɓangare mun haɗa da hillani, to ka a ga laifina. Amma dai a irin wannan zaman da suka kasa shi bai lace bai yadda ya yi zaman ta mace ne ya buɗe ƙawahu ne ko da ma rato zai ci. Don abin da suka yi bilif da shi, in sun ka zauna suka buɗe ƙawahunsu to ciki girma shi kai. Su kuma ba su yadda da bahilla ce bai yadda ya ci abincin da zai ci ciki ya girma, da ya ga ka ba haka nan to ka zan kaɗo, ba bahilla ce kake ba. Shi da sa galiban sai su yi zaman kare, a tsugunar da ɗonya a tadda guyawu sama a mace ciki, sai ya zama ba a bashi balance ɗin. Amma kaga mu kuma in ba ka ɗauka ki ba haushe shi ya hasu sai ya kwance Zariya sannan ya ci abinci, saboda ke ta ya fi abin shi yawa sosai suka ci. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ce yakan zauna haisu yantahil julus, inda zama ya kare. Ba buɗa mai aka ce a ce ga manzo nan tayi sai a taso duk a buɗa mai. A'a, duk abin da Anas ya ce na yi ma manzon Allah hidima shekara 10, ya ce bai taɓa ce min uffin ba. Ka san kalmar da cikin Qur'ani ta hito. Allah ya ce wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. Uwaye ko kakkuce musu uffin, shi uba ne wanda za a yi ka ya tammace ka. To sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan hidima tai, amma bai taɓa ce mai baka yi nan daidai ba ko ku kash ya kai haka. Ya ce duk wani abu da za a yi to cikin iko Allah in na yi daidai in bai yi daidai ba manzo Allah zai ɗauke shi haka nan. Ai shi ne sa a jihadi in aka dawo jihadi kowa da nashi kwamfilan da yaka zuwa wurin manzo rahama. Wata mu'jiza an ce Miqdad wa ɗan uwan Sa'idul Khudri na, an ce da ummi ne na shi Miqdad wani sahabi annabi na. A yaƙin Uhudu aka zo sai ya zama to cewa yana arusi yana ango, an ka je kwamawa. Ka san malamai sun ce mutum uku ka aje da su jihadi, ko an ce ka a sa su gaba, sabon ango ka a sa shi gaba saboda ana iya samun hazima. Abin aka ce ma hazima sai kun tafi da azama da ƙarfin niyya, ya an kai nisa wuta ta yi wuta jawa baya zai yi shi wace taro. Shi da ba a sa sabon ango. Da mai nagge wadda ka san nagge ita ma kawai mutum take wata 9 take. To naggen da adda ciki mai ita na ƙidanyar watanni ka a sa shi gaba wurin kwani, ana iya samun matsala. Yace sannan da mai gina, wanda yana gina yana so ya ga yaro ne, in ma aure zai ya shiga to ba a sa su gaba waɗanga guda uku. To sai gashi wannan sahabi din Miqdad sabon ango kuma aka yi yaƙin Uhudu kuma aka yi kace kace. Kafin wannan lokaci na ya zama tota an kora sahabbai har bakin garin Madina. Daga bayan gari ba ana kwani har suka dawo. Wata wadda adda bukka farkon gari da ta ga wani ya sheko da gudu wanda ta san tace yawa ne ma haza, yace haza qada'ullahi wa qadari, yau ga kaddara ta Allah ta sani sheko. To sai zan cikin iko Allah shi Miqdad ba sheko ya ba, igiya ta gashi ango wani na kai mai tara bisa ga hukuncin Allah sai ya tuske igiya. Ka kuma ga igiya da ka gani banza ta ko kusa an kasa tana ishe ta. Ba don shi da aka halaji waliyin Allah mai son Muhammadu Rasulullah Malam Zakzaky ba, aka ɓallo mai igiya, baka taɓa ganin irin waliyancin da ya gwadi a ran nan ba shekara 3 yanzu a Zaria. Tabbatar wata ziyara ma da aka zo ai malla ya faɗi ya ce ba ku bi da bashin rantsuwa ba, amma da aka halbo ni sai da igiya ta ta kwaɗo ga hannu, yace ni na ɗauke ta nan maishe ta. To kai ka taɓa ganin inda wanda ba likita ba, kai ko likita na mai da igiya? Kuma ka sa abin ban mamaki, waɗanda suka zo ziyara shekara 3 ɗin ga yanzu suka ce sun ganta, amma abin ban mamaki sun ɗauka su isko, ka san ya kamata in igiya ta samu matsala ta zurmushi. Suka ce sun yi mamaki, wallahu ya munnu ala man yasha'u. Allah shi na baiwa ta inda ya so. Ba ina ce maka lahiya lau yake ba, amma dai ina tabbata ma shi ya tabbatar ya ɗauka ya maishe ta. To Allah ya bar mu tare da malam. To ba a saba ganin irin haka nan ba sai wanga karo. Shi Miqdad da igiya.